Da zan iya sai dai in yi muku addu'a. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Man sana'a lakum ma'rufan fakafi'u." Wanda ya muku abu mai kyau, ku saka mishi. Mafi girma abin da za ku iya saka mishi shi ne. Wallahi ba abin da zan ce ko mai da'awa kamar mai sai da haja. Wanda ya zo gare shi ya sai na ji daɗi. Allah ya ɗora mana amanar karantar da musulunci, wanda mu ma abin da muka sani, mu tashi mu je mu kai musu, mu koya musu. Laqad wassalna lahumul qawl la'allahum yatadhakkarun. Kuma kowane annabi za a tura shi, shine zai je ya samu mutanen shi. Qad arsalna Nuhan ila qaumi. Amma ku sai ya zamana ku kuka karɓe ni da kanku, sannan ku kuka nemo ni da kanku, sannan na zo kuma kuka ɗauki ɗawainiyar a zaga nan, a zaga nan, kuma duk abin da muke tare da ku muke, kuna karɓa, kuna appreciating. Ba abin da mai da'awa zai gani na nasara a nan duniya kamar Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa kamar da yake cikin hadisin Abi Hurairah, idan Allah ya so mutum, sai ya kira Jibrilu, ya ce da shi, "Ya Jibrilu, ina son wani, kai ma ka so shi." Sai Jibrilu ya so shi. Sannan sai Jibrilu ya kira waɗanda suke sama, ya ce da su, "Allah yana son wani, kuma ku so shi." Sannan sai Allah ya sanya mishi karɓuwa bayan ƙasa. Muna fata wannan karɓuwa tamu da kuka yi ya zama ba abin da zai ƙara mana sai tsoron Allah da kusanci gare shi da kuma ikhlasi. Ku kuna mana wa'azi ta hanyar da mu kuma muna muku wa'azi. Mu ba muku da baki, amma ku kuna mana aikace. Ta yanda wannan karɓa da tambayoyi da yanda kuke aiki da abin da muke faɗa yana ƙara zama hujja a kanmu cewa idan ba mu riƙe wannan abun da amana da ikhlasi kuma mun yi aiki da shi ba, ya zama asara ne. Lima taquluna ma la taf'alun? Kabura maqtan inda Allahi an taqulu ma la taf'alun. Wa ta'muruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitaba afala ta'qilun. So shi yasa gaskiya ba abin da zan ce muku wallahi, ku al'umman musulmi ɗan Afirka, musamman masu harshen Hausa, wanda kuka zo daga ƙasashen mu na Afirka daban-daban kuka haɗu a nan Turai, wallahi mu kam ba abin da muka gani a wurin ku sai shaidan alkhairi. Muna fata Allah ya ƙara dawwamar da ku akan wannan aiki tare da kuke yi da ƴan uwantaka da taimakon juna da kuma taimakon addini da ƙaunar addini da ilimi da kuke yi. Allah ya muku albarka da ku da zuriyarku, da ku da iyalanku, da ku da hidimominku da sana'ar da kuka sa a gaba. Allah ya ƙara yalwata muku arziki.